Saurare, barkamu da hantsi. To a cikin shirin za a ji cewa Isra'ila ta shafe daren jiya har zuwa wayewan gari tana lugudan wuta a sassan yankunan Lebanon a ƙoƙarinta na ganin bayan Hezbollah. Wata guguwa mai tafe da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ta yi ajalin mutane 90 a sassan Amurka. A yau ake soma zaman shari'a kan shugabar masu ra'ayin riƙau a Faransa Marine Le Pen kan zargin rashawa. A Najeriya, ƙungiyar masana'antu masu zaman kansu ta ce manufofin da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ke fitowa da suna ci gaba da lahani ga harkokinsu na kasuwanci.
Duk mai kamfani in yana buƙatar yi aiki yadda ya kamata, sai fa ya ninka jarinsa sau huɗu. Gana ƙarin kuɗin wutar lantarki nan da aka yi, shi ma ai ya daɗa jawo cewar wasu masana'antun ba za su iya yin aiki kamar yadda ya kamata ba.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma zan soma shirin ne da labaran duniya. Isra'ila ta faɗaɗa ayyukanta na soja a Lebanon a cikin 'yan sa'o'in da suka gabata, ta kuma sanar da cewa ta ruguza gwamman cibiyoyin Hezbollah. Sojojinta sun ce jiragen su na yaƙi sun yi lugudan wuta a cibiyar harba makaman roka da rumbun ajiyar makamai da ke tsaunin Bekaa da wasu yankunan Hezbollah da ke kudancin Lebanon. Wata ƙungiyar awadi da ke fafutukar kafuwar Falastinu ta ce akwai shugabanninta uku da aka kashe a hare-haren Isra'ila a unguwar Kolo da ke Beirut.
Mr. Netanyahu announced yesterday they will carry on the airstrike on
Wakilin BBC ya ce Prime Minister Netanyahu ya ce ba za su sarara ba har sai sun ga bayan Hezbollah. A jiya Lahadi kuma sojojin Isra'ila sun kai hare-haren sama a yankin da Houthi ke iko da shi a Yemen. An yi ruwan bama-bamai a cibiyar makamashi da tashar ruwan Hudaida. Sama da mutane 90 aka tabbatar sun mutu a sassan jihohin Amurka sakamakon guguwar Helene da ke tafe da iska da ruwan sama mai ƙarfin gaske. Hukumomi sun ce a North Carolina kaɗai mutane sama da 30 sun rasa rayukansu. Guguwar tafe da tsawa ta tafka ta'adi sosai a jihohin Florida da Georgia. Akwai kuma birane da dama da tituna da suka lalace sakamakon ambaliya. Haka kuma akwai miliyoyin mutane da lantarkinsu ya katse. Shugaba Biden ya ce zai ziyarci wasu daga cikin yankunan da suka fuskanci wannan ibtila'i. A karon farko tun bayan yaƙin duniya na biyu, jam'iyyar masu ra'ayin riƙau ta yi zarra a babban zaɓen Austria. Jam'iyyar Freedom da Herbert Kickl ke jagoranta ta samu kashi 29 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa, inda ta doke ta masu ra'ayin mazan jiya mai kashi 26 da masu matsakaicin sassaucin ra'ayi da suka samu kashi 20. Sai dai jam'iyyar bata samu rinjayen kafa gwamnati ba. Wakilin BBC a birnin Vienna ya ce Ms. Kickl ya kasance mutumin mai raba kawuna da kwata-kwata ba shi da farin jini tsakanin sauran shugabannin jam'iyyar da kuma suka ƙi yarda da gwamnatin haɗaka a ƙarƙashin jagorancinsa. Shugaba Alexander Van der Bellen, wanda zai jagoranci kafa gwamnatin, shi ma ya cicciki jam'iyyar Freedom kan ƙin Allah wadai da mamayar Rasha a Ukraine. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za a soma zaman sauraron shari'a kan Marine Le Pen, shugabar masu ra'ayin riƙau a Faransa, kan zargin kashe kuɗaɗen tafiyar da Majalisar Turai ba bisa ƙa'ida ba. Akwai kuma wasu manyan jami'ai sama da 20 a jam'iyyarta da su ma ke fuskantar irin wannan tuhuma.
It's a tale of assistants to Euro MPs supposedly working in the service of the European Parliament who paid them.
Wakilin BBC ya ce ana zargin su da ɗaukan mataimaka da ke aiki da ya shafi jam'iyyarsu da sunan Majalisar Turai da ke biyan su albashi. Idan aka same ta da laifi, za a ci ta tara ko ɗaure ta a gidan yari, kuma za a hana ta neman wani mukami a gwamnati na tsawon shekara 5. Wani na iya zama nakasu ga muradunta na zama shugabar ƙasa. Jam'iyyar ta musanta waɗannan zarge-zarge. Wani binciken BBC ya gano cewa kamfanin abinci maƙulashe na McDonald's ya gaza wajen hana cin zarafin wasu mutane tara da aka yi safarar su zuwa Ingila daga Jamhuriyar Czech. Dukkanin mutanen na aiki ne a wuri guda na wani sashe na kamfanin, ko mutanen da suka kawo su Birtaniya ne ke karɓan albashinsu. Kamfanin da sauran rukunansa sun gaza gano cewa ana amfani da mutanen ne wajen bautar zamani, ciki har da yadda ake biyan su albashin ko yadda ake biyan albashin mutane tara a asusu guda, kuma kowane mutum guda na aikin sa'o'i 100 a mako guda.
Každý ráno
It was terrible to wake up every morning.
Ɗaya daga cikin ma'aikatan kenan ke bayyana yanayin akuba da bakar wahalar da suka tsinci kansu, inda har yake tunanin mutuwa. Kamfanin da abokan hulɗarsa sun ce sun ƙaddamar da bincike domin gano irin waɗannan barazana a nan gaba, da kuma cewa suna aiki tukuru wajen taimakawa kowane ma'aikacin su da suka fuskanci alamar cin zarafi. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Sai kuma rahotanninmu, inda za mu soma daga Amurka. Fiye da mutane 90 kawo yanzu aka tabbatar sun rasa rayukansu a jihohin Amurka sakamakon iska mai ƙarfi da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya wanda mahaukaciyar guguwar Helene ta haddasa. Wani jami'i a Asheville da ke North Carolina ya bayyana irin barnan da guguwar ta haddasa a matsayin babban tashin hankali. Ga fasarar rahoton Warren Bull.
Mahaukaciyar guguwar Helene ta sauka Florida a ranar Alhamis. Tun daga lokacin ta haifar da mummunar barna a sassa da dama na jihohin gabashin Amurka, ciki har da Georgia da kuma Virginia. Sakamakon guguwar, garuruwa duk sun tagayyara, kama daga rashin wutar lantarki da jefa miliyoyin mutane cikin duhu. Sannan kuma wasu mutanen sun makale a gidajensu sakamakon ambaliyar ruwa da guguwar ta janyo. An samu gagarumin ruwan sama a birnin Atlanta a cikin sa'o'i 48, inda jami'ai a North Carolina suka rawaito cewa mutum fiye da 30 sun rasu. Shugaba Biden da Kamala Harris dukkaninsu sun ce za su ziyarci wuraren da lamarin ya shafa a cikin kwanaki 10 masu zuwa, matuƙar ba a samu matsala a aikin ceton da ake yi ba.
A gaida Aisha Sharifafa da fassarar wannan rahoton. To a Najeriya, ƙungiyar masana'antu masu zaman kansu ta ce manufofin da gwamnatin Najeriya ke fitowa da su da karyewar darajar naira da tsadar kuɗin wutar lantarki sun gurgunta ayyukansu, inda a ranar aikin nasu baya zarta kaso 30 cikin 100. Ƙungiyar ta ce duk da ƙorafinsu na neman sauƙi daga gwamnati kan illolin wasu daga cikin manufofinta, shiru ake ji. Ali Sufiyanu Madugu ɗaya ne daga cikin majalisar zartarwa ta ƙungiyar kamfanoni masu zaman kansu, wato MAN, ga kuma ƙarin bayani da ya yi azantawarsa da Khalifa Shehu Dokaji.
Yanzu abin da muka ƙididdiga da ta ba mu na gaba ɗaya masana'antun Najeriya suna aiki ne a kamar kashi 30 daga cikin 100. Dalili na farko, kaga maganar karya darajar naira nan da aka yi da kuma rashin cikakken kuɗin canji na siyo kayan aiki da kayan gyare-gyaren injina. Kusan kafin yanzu a bara ai ana maganar dala officially tana ₦400 ɗan wani abu. A yanzu muna maganar dala tana ₦1,600. Saboda haka duk mai kamfani in yana buƙatar yi aiki yadda ya kamata, sai fa ya ninka jarinsa sau huɗu. Ganin ƙarin kuɗin wutar lantarki nan da aka yi, aka maida kuɗin wutar lantarki ya zama ₦200 da wani abu akan unit ɗaya. Shi ma ai ya daɗa jawo cewar wasu masana'antun ba za su iya yin aiki kamar yadda ya kamata ba.
Akwai yunƙuri to da kuka yi na tuntuɓar ita gwamnati kan wannan abubuwan da kuka hanga tun kafin a kai ga samar da waɗannan manufofi ko kuwa?
Tuntuɓa ba ta ƙarewa, ko mu duk abin da ya taso ba ma gaza gaya gwamnati ga abin da ya kamata a yi. To amma yin abin da ya kamata a yin ai shine a babban matsala. Kuma har a yau abin da ake ciki ya kamata su sani, kuma sun ce mana sun sani, amma magana ce ta yaushe za a yi. Ko a yanzu kamfaninnikan waje nawa ne suka sai da jarinsu suka fice, sannan ragowar waɗanda ba sai da jarin ba da suke cikin gida su kuma idan har ba a yi wani abu ba, ai magana ake durƙushewa, ai kamfaninnikan da za a kulle nan da wata 6.
Kamar batun da kai na karyewar darajar naira, ko a makon da ya gabata bankin Najeriya ya ce ga yadda za a siyar da dalar na ₦1,590. Ba ka gani kamar ana samar da manu hanyoyi da za ku samu kuɗaɗen a sauƙaƙe?
To ai ba ta mu bace, ta masu kuɗin biyan kuɗin makaranta ce, ta masu biyan kuɗin magani, ta masu tafiya yawon burin da ita ce. Mu dalar da ake siyar mana dole ta banki ce ake siyar mana. Sannan dalar da ake siyar mana a banki yau in kana buƙatar dala 100,000 za ka siyo kayan aiki, sai kai sati 6, sati 8 baka samu ba.
Wane matakai kuke ganin yanzu ya kamata a ɗauka?
Duk duniya ba inda wanda ya fi siyan kaya da yawa aka fi tsawwala masa. Duk wanda ya fi siyan kaya da yawa ragi ake masa a rangwame don ya siya gobe ya siya jibi. Amma mu a Najeriya, mu masu masana'antu, wai gwamnati ba za ta iya yin wani abu ba da kamfaninnikan wuta, wai sai an samu mu ne ejen din. Ai idan mun sai wuta ₦200 da wani abu, ai kuɗin kayan mu za mu ɗora ko waye zai biya? Talaka ne zai biya. Mu abin da muke so a cire mu daga cikin wannan abin, zaman talakan Najeriya idan wani abu gwamnati ta masa ita da shi, ba wai sai da mu a ciki ba, domin mu mai da mu baya take yi. Idan babban banki tana son talaka kada je ranci kuɗi a banki, to ni mai masana'anta da zan siyo kayan aiki zan sarrafa an aiki, ni ma so ake kada in iya karɓar kuɗi a banki in je in yi. Ya za a yi ka ɗauki bashin kuɗi akan fasan 37, 38, fasan 40, ta ya za a yi ka ɗau wannan kuɗin ka siyo kayan aiki ka zo ka juya?
Ali Sufiyana Madugu ke na ɗaya daga cikin majalisar zartarwa ta ƙungiyar kamfanoni masu zaman kansu wato MAN. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin samun wasu bayanai akan wannan labarin da kuma labarin da ke cewa wani mataki Hezbollah, Iran da Isra'ila za su ɗauka nan gaba. To yanzu kuma ga labaran kasuwanci tare da Abdu Halilu.
A kasuwannin hada-hadar sayar da mai na duniya, an sayar da gangar ɗanyen mai samfurin Brent, wato na ƙasar Birtaniya, a kan dala 72 da santi 41. A tashar jirgin ruwa ta ƙasar jamhuriyar Benin da ke garin Samapoji, jirgin dakon mai ya tashi da lodin mai samfurin Melek a karo na uku zuwa kasuwannin duniya. Wannan samfurin Melek na ƙasar jamhuriyar Niger da ake tura ta bututu daga yankin Agadem zai samar ma ƙasar da ɗumbin miliyoyin daloli na kuɗin shiga, abin da ya kasance ɗaya daga cikin da ya sa ƙasar ta kasance ta farko a nahiyar Afirka wajen samun bunƙasar tattalin arziki a wannan shekara ta 2024 da zai kai kashi 11.2 cikin ɗari, kamar yadda bankin bunƙasa tattalin arziki na ƙasashen yammacin Afirka ta sanar. A tarayyar Najeriya, masu sana'ar abinci a babban birnin tarayya na Abuja na kokawa da yadda farashin kayan masarufi ya yi tsada a kasuwanni, sai dai kuma suna hamdala game da rufin asirin da suke samu a cikin sana'ar tasu. Zara'u Ibrahim wata mai sayar da abinci ce da ke kasuwar Mabushi a babban birnin tarayya na Abuja, ɗaya daga cikin kasuwannin da mafi yawanci Hausawa ne ke sayar da sayarwa, na cewa.
Ina sai da abinci ne, ina sai da doya, ina sai da tuwon shinkafa, ina sai da jollof. To gaskiya yanzu da yake komai ya ja baya, muna dai yi dai kaɗan kaɗan dai ba laifi alhamdulillah. 35,000 haka ko 40 duk safiya za a iya yin haka ko ƙasa da hakan ma ana yi. Gaskiya yanzu kasuwa ya dai ayi haƙuri saboda abinci ya yi tsada dan ba wani abu ake samu ba, sai dai muna ci da haƙuri ne. Wahalar shi yanzu ya fi daɗin shi yawa gaskiya, amma dai akwai rufin asiri alhamdulillah, ana samun yanda za a yi.
A Najeriya, manoma na asarar kashi 50 cikin ɗari na abin da suka samu na albarkar noma duk shekara, sanadiyar rashin samun ingantattun hanyoyi da suka dace tun daga girbi har kimshe ranar albarkar noma da suka samu. Hukumar Abinci ta Duniya wato FAO ita ce ta sanar da haka, kuma wannan babban ƙalubale ne da ke ci gaba da ƙara talauta manoma a Najeriya.
A gaida Abdu Halilu. To da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura kusan minti 17 a Najeriya da Nijar, 6 saura kusan minti 17 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji cewa Isra'ila ta shafe daren jiya har zuwa wayewan gari tana lugudan wuta a sassan yankunan Lebanon a ƙoƙarinta na ganin bayan Hezbollah. Ƙungiyar agaji ta likitocin duniya MSF ta ce ta yi jinyar fiye da mutane 25,000, galibinsu mata, da suka samu raunuka sakamakon azabtarwa da fyaɗe a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a cikin shekara ta 2023, wato mace biyu a kowace awa kenan. Wannan adadi shine mafi girma da MSF ta taɓa tattara bayanansa a Congo. Galibi waɗanda abin ya shafa an yi musu magani ne a yankunan da aka tsugunar da su a kusa da Goma, kuma wannan adadi na ci gaba da ƙaruwa saboda faɗan da ake tsakanin ƙungiyar 'yan tawayen M23 da sojojin Congo da kuma ƙawayensu. Wakilar BBC Mercy Juma ta kasance a Goma kuma ta zanta da wasu daga cikin waɗanda suka tsira.
A cikin wata kilatacciyar rumfa da aka kafa da karafa da katako, mata da 'yan mata da yawa suna zaune akan kujerun katako suna tattaunawa a tsakaninsu, suna ba da labarin rayuwarsu ta yau da kullum da abubuwan da suka faru da su. Suna zaune a sassa daban-daban na Goma, dukkansu suna kunshe da tashin hankali game da abin da ya shafi cin zarafin mata. Mariya, wanda ba sunanta na gaskiya ba, an yi mata fyaɗe sau biyu, ta samu raunuka masu zurfi a jikinta daga harin da aka kai mata da kuma shigar ciki.
Bakisha kukamata, unatoka kule, mawazo inakuwa ya mingi, unaweza kukamata, unatoka kule, mawazo
An yi min fyaɗe a gidana, na gudu zuwa wannan sansanin don na samu tsira, kuma an sake min fyaɗe.
inakuwa ya mingi, unaweza jiuliza mimi nilifanya nini?
A duk lokacin da na tuna, nakan ji ba ni da wata ƙima ta 'ya mace.
Anaweza fika mkiasi, unaweza sema mwe nishiua wanakuya hapa wanakusaidia na.
Abu kaɗan za a yi min sai na hasala.
A cewar sabbin bayanan MSF, fiye da mutane biyu ana cin zarafinsu a kowace awa. Kashi 90 na waɗanda lamarin ya rutsa da su sun fito ne daga lardin Kivu ta Arewa, inda ake gwabza faɗa tsakanin ƙungiyar M23 da sojojin Congo tun ƙarshen shekara ta 2021, wanda ya tilastawa dubban fararen hula tserewa. Jackie Mutanda tana aiki tare da ƙungiyar MSF sama da shekaru 10, ta ce bata taɓa ganin irin wannan musiba ba.
There's no respect for mothers.
Babu girmamawa ga iyaye mata. Za mu iya samun mace ɗaya ko biyu ko uku a mako. Duk wacce ka gani a nan, dalili ɗaya ne ya kawo ta. Ana yi mata fyaɗe. Sukan tambaye mu, a ƙauyukanmu an yi mana fyaɗe, mun nemi mafaka a nan, an yi mana fyaɗe, mun fito domin neman 'ya'yanmu, an yi mana fyaɗe, me za mu yi? To amma ba mu da amsa gare su.
A ƙarshen shekara ta 2023, BBC ta ziyarci wuraren kiwon lafiya a Goma. Daga cikin waɗanda aka yi wa fyaɗe suna shigowa don neman taimakon magani. Ma'aikatan MSF suna ƙoƙarin ba da fifiko don kwantar da hankulan matan ta hanyar amfani da ilimin halayyar ɗan adam. Maru da Anna, 'yar shekara 30, ta ce ta sha yin tunanin kashe kanta.
Hii magumu inanifikia mara pili yote.
Tambayoyi masu yawa ne ke yawo cikin ƙwaƙwalwarka. Kana tunkarar Ubangiji da tambayoyi masu yawa, kuma a wani lokaci gara mutuwa da wannan rayuwa. Na zo nan, na samu wasu magunguna aƙalla, amma duk da haka dole in koma wurin da abin ya faru, domin idan ban je neman itace in sayar ba, yarana ba za su samu abinci ba.
Akasari an kai musu hari ne da bindiga. Graham Inglis shine shugaban aikin MSF a Goma a bara.
It's a crisis really when we look at the needs of a population.
Rikici ne na gaske idan aka kalli bukatun jama'a. Muna magana musamman game da cin zarafin mata. Rikici ne babba, kuma wanda da alama yawancin mutanen duniya sun manta da shi.
Wannan babbar matsala ce da ke buƙatar a ɗauki mataki. Mata suna fuskantar tashin hankali.
A gaida Umar Shehu Elleman da fassarar rahoton Messi Juma. To a nan kuma sojoji ne a jamhuriyar Nijar suka yi nasarar kashe 'yan bindiga sama da 60 da kuma kwato makamai da shanu 250 da 'yan bindigan ke garkuwa da su. Sojojin sun samu wani nasarar ne a wani aiki da suka aiwatar na haɗin gwiwa a jihar Tillaberi da kuma taimakawa manoma yankin gudanar da ayyukansu a cikin tsaro. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
A wani ɓangare na aikin Operation Lakalkane da hukumomin tsaron ƙasar suka kaddamar domin tabbatar da tsaron yankunan da ake noma da ke gabar dama na kogin Neja, dakarun tsaron ƙasar a cikin wata sanarwar da suka fitar suka ce sun gudanar da wani gagarumin aiki a yankin na Tillaberi, inda hare-hare da suka hada da waɗanda aka kai ta sama suka ba su damar hallaka 'yan bindiga sama da 68, 50 a gabar dama ta kogin. A gefen hagu kuma na kogin, a wani ɓangare na Operation Almahauni, larwai da sa ido na sojojin yaƙin sama ya ba su damar kaddamar da hare-hare sau biyu kan mabuyar 'yan bindiga, inda a yankin Abala na arewacin ƙasar ayyukan suka yi sanadiyar kashe 'yan bindiga akalla 18 tare da shakkata da dama da kuma lalata kayayyakin sufuri da na yaƙi. Ta hakan ne kuma, in ji sanarwar, wasu gamayyar 'yan sintiri sun kama 'yan fashi da makami, lamarin da ya ba su damar kwato shanu 220 da aka sace a sassan Tunwashe da Inaze. A halin da ake ciki kuma an kama wani da ake zargi ɗan leƙen asiri ne da ke aiki a madadin ƙungiyoyin 'yan bindiga a Makalondi. Mutumin da ake zargi an kama shi ɗauke da makaman yaƙi a kusa da wani sansanin soji, wanda sanarwar ta ce ya nemi shiga ciki ne domin tattara muhimman bayanai a madadin waɗanda yake ma aiki, cewa da ƙungiyoyin 'yan bindiga, abin da sanarwar ta kira da ƙarin taka tsantsan na dakarun ƙasar a huskar yunƙurin kutse. Wannan mataki na hukumomin ƙasar ya taimaka tare da ba da kariya ga manoman yankin na Tillaberi da suka kwashe tsawon shekaru a wasu yankunan suna aikin gonar a cikin yanayin tsaro mai rauni, yayin da a wasu wuraren ma rashin tsaron ya hana aikin gonar baki ɗaya.
Ƙudurin dai ya tabbata ta hanyar tura wasu dakaru a wani ɓangare na Lakalkane, wani aiki na musamman na tabbatar da ayyukan noma. Sanarwar ta bayyana nasarar wannan aiki ta yadda aka fara girbin albarkatun gona a yankuna da dama. Babban abin da ke cikin wannan nasara da inji sanarwar ya ta'allaka ne a cikin haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro na FDS da kwamitocin sa ido na cikin gida. Na baya-bayan nan dai da ke taka muhimmiyar rawa wajen sa ido kan ayyukan da ke kewaye sun kasance idanu da kunnuwa na hukumomi, suna ba da rahoton duk wani abin da ake zargi. Wannan haɗin gwiwa na ba dakarun ƙasar damar shiga cikin sauri a wuraren da ake fuskantar barazana.
A gaida Tchima Illa Issoufou da wannan rahoton. To idan muka sake komawa Najeriya da ke maƙwabtaka da Nijar a jihar Kano, ƙungiyar likitoci da ke aiki a manyan asibitocin gwamnati da na haƙori sun yi barazanar tsunduma yajin aiki har nan da tsawon makonni 2 daga gobe Talata. Ƙungiyar ta ce gazawar da gwamnati Kano ta yi wajen aiwatar da wasu daga cikin yarjejeniyar da suka cimma tun a Satumban 2023 da ƙarancin likitoci a jihar na daga cikin dalilan shiga wannan yajin aiki. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ƙungiyar likitocin da ke aiki da gwamnatin jihar ta Kano da kuma asibitocin haƙori da ke jihar ta ce sun yanke shawarar shiga yajin aiki ne daga ranar 1 ga watan Oktoba zuwa 14 ga watan Oktoba shekarar da muke ciki ta 2024 sakamakon gazawar gwamnatin na biyan su wasu daga cikin alawus alawus ɗin su. Haka kuma ƙungiyar ta ce akwai likitoci da gwamnatin ta jihar Kano ta ɗauki hayar su tun a watan Satumbar bara, wadda su ma gwamnatin ta gaza biyan su albashinsu. Dr. Anas Idris Janono shine sakataren ƙungiyar likitocin da ke aiki da gwamnatin ta Kano, ya yi kuma ya ƙarin bayani.
Muka ga yanayin yadda harkar lafiya take ɗan samun damuwa, wanda ya haɗa da insecurity, rashin kayan ayyuka a asibitittuka, ƙarancin ma'aikata, ga yawan aiki, ga kuma yanayin biyan kuɗinmu akwai bambanci sosai, tazara tsakaninmu da wasu jihohin da kuma 'yan uwanmu da suke aiki a federal government.
Akwai yunkuri da kuka yi na sake tuntuɓar ita gwamnati na ganin cewa an duba wannan
Yes, ba shi ne mun yi yunkurin kenan a 4 ga watan 6 da ya gabata. Aka yi kwamiti don a zo a gano bakin zaren. Mun zo mun zauna da wannan kwamiti a ranar 18 ga watan 6. Ga alƙawurkan da za su yi mana na nan da nan, akwai waɗanda za a yi su a watan 7, akwai wanda za a yi a watan 9. Wasu an yi su ba a cika su ba. Kowane likita ana son a ce akwai mutum 600 a ƙarƙashin shi da yake iya kula da su. Idan ka kalli yawan likitocin da suke jihar Kano, mutum 600 ne da 'yan kai, to za ka ga cewa kowane likita ɗaya akwai sama da mutum 30,000 da suke a ƙarƙashin shi.
Amma ba ku la'akari da cewa wasu daga cikin buƙatun naku, idan na fahimta, kamar ba da wannan gwamnatin kaɗai kuka yi shi ba, har da wacce gwamnatin da ta gabata. Me yasa ba za ku ɗan sassauta ku, watakila akwai shirin da ita gwamnatin take?
Mun yi uzurin haka, kamar yadda ka sani ma tattalin arzikin yanzu ai ya shafe mu. Yanzu ɗan albashin da ake baka ma in baka yi sa'a ba a kuɗin mota zai ƙare, kuɗin man mota.
Sai dai na yi ƙoƙarin jin ta bakin kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf kan lamarin, amma sai dai har kawo lokacin haɗa wannan rahoto bai dawo da kiran da ne masa ba ko na gajeren sako da na aika masa ba na SMS kan batun. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta kafa wani kwamiti da zai duba wasu bukatu da ƙungiyar masu aikin jiya da ungozoma suka mika mata, da su ma suka yi barazanar shiga yajin aiki idan har gwamnatin Najeriya ba ta biya musu wasu bukatunsu guda 11 ba. Sun buƙaci dai gwamnatin Najeriya da ta samar da wani sashe a ma'aikatar lafiya ta ƙasar da zai ringa kula da harkokin masu ungozoma da aikin jiya, tare da yi musu ƙarin alawus alawus da aiwatar da sabuwar dokar aikin jiya da ungozoma da aka samar a 2016. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu shiga cikin shirin. Hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta sanar da fili 12 da za a gudanar da Club World Cup a Amurka 2025. Za a fara wasannin daga 15 ga watan Yuni a sabuwar gasar da aka sauya fasali da za a yi tsakanin ƙungiya 32. Ana sa ran buga wasan ƙarshe a MetLife Stadium a New Jersey, wato mil 5 tsakani da New York City. A baya ana buga Club World Cup a duk shekara da ƙungiya shida daga hukumar ƙwallon kafa, bakwai daga nahiyoyin duniya. A jiya Tottenham ta kwashi rabanta gidan Manchester United da cin 3-0 a wasan mako na shida a Premier League da suka buga Old Trafford.
A karawar an kori kyaftin Bruno Fernandes na United kuma karan farko a wasa na 242 a ƙungiyar.
Mai magana Abdulmumin mai Manchester United daga nan yankin Garwa a Jamhuriyar Kamaru. Gaskiya wannan wasa bai zo min da mamaki ba, duba da ko da red ko ba red, a yadda nake ga muke taka salon wasanmu za a iya wina mu. Idan ka ga yanayin salon 'yan wasanmu da yanayin riƙe bol na 'yan wasanmu, bol ne idan mutum ya riƙe, marmakon ya fasin sai ya je ya ɗauka ya ba wani. To kaga wannan shine ya jawo mana matsala. Sannan wannan coach ya zo ne ya lalata tarihin Manchester United a Old Trafford, ba wai kawai tarihi a Old Trafford ba. Idan ka kula a shekarun baya da suka wuce, duk kulo ya shigo a Old Trafford sai ya san ya shigo jan gida, sai ya san ya shigo Old Trafford. Amma yanzu akasin haka, gida da waje duka cin mu ake yi. Wannan coach kamata ya yi daga wannan wasa a sallame shi ya kara gaba, mu samu mai rikon kwarya wanda zai riƙa Manchester United kamun a kawo muna coach kwararre wanda ya san abin da yake yi.
Abdulmumin mai Manchester United kenan.
Sunana Yusuf Dadungo Kabuga, mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa Tottenham. A wannan wasan ya yi mana kyau ƙwarai da gaske. A dama lissafin da muke kenan a bayan nasarar da muka samu akan Qarabag, sannan muka ce dama Old Trafford za mu shiga, ita ma kaga nasarar da muka samu. Wannan abun a zo a yabawa mai horarwa ne, wato Ange Postecoglou, tunda yanzu ya fara gano gyaran sa kuma ya yi abun a zo a gani. Old Trafford dama ai ba bakon mu ba ne, mun saba zuwa mu zuba abin da za mu zuwa mu dawo. In baka manta ba, mun shiga wannan filin wasan mun zuba shida, mun shiga wannan filin wasan mun zuba uku ba ko ɗaya, sannan mun kuma zuwa mun maimaita uku ba ko ɗaya. Ni abin da ya ɓata mu rai a wannan wasan shine wata dama ce ta zawo da za mu zuba ƙwallaye 10 amma mu samu mun yi ba. Amma wannan ba wani abu ba ne, nasarar da muke buƙata maki uku ce kuma mun same ta. Ina fatan Ange Postecoglou zai ci gaba irin wannan abun. In dai maganar kora ce, to aikinsa ya tsira, sannan zai ci gaba abin da ya dace.
Yusuf Dadun Hoka buga kenan mai goyon bayan Tottenham fararen balbelu. Idan an jima ne za a kammala wasan mako na shida babbar gasar ta mola ta Ingila, inda Bournemouth za ta yi wasa zuntan masauki a Vitality. Kayan zu Liverpool ce ta ɗaya kan teburin Premier bayan da ta doke Wolverhampton 2-1 a ranar Asabar. Ga Husaina Suleiman Ɗanladi.
A ce Liverpool ɗin ba su samu bugun da kai sai mai tsaron ragan nan ba, da ba za su iya yin kunnen doki ne. To amma dai gashi sun samu kuma sun yi nasarar tafiya da maki 3. To a gaskiya wannan kakar idan har Liverpool ɗin ta ci gaba da yin abin da ya dace, duba da yanayin 'yan wasannin su kowanne yana yanayi mai kyau, kuma shi kansa mai horarwar yana koyar da su yadda ya kamata, kuma su ma suna ba shi abin da yake buƙata. To idan suka ci gaba da jajircewa da yin ƙoƙari fa za su iya samun nasarar lashe wannan gasar ta bana.
Husaina Suleiman Ɗanladi kenan. Chelsea kuwa ta koma kanta goma shi bayan da ta tashi 4-2 da Brighton a Stamford Bridge ranar Asabar. Cole Palmer ne ci kwallayen huɗu, shine na farko da wannan bajinta tun kan hutu a tarihin Premier League. A jiya aka raba maki tsakanin Atletico da Real Madrid bayan da suka tashi kunnen doki 1-1 wasan mako na takwas a gasar La Liga da suka fafata a Metropolitano. Atletico ta kammala kara da 'yan wasa 10 cikin fili bayan da aka bayan Marcos Llorente jan kati da ba tashi. Da wannan sakamakon Real Madrid ta ci gaba da zama ta biya kan teburin La Liga da maki 18 da tazara uku tsakani da Barcelona mai jan ragama. Sai dai a ranar Asabar Osasuna ta doke Barcelona 4-2 aka kawo ƙarshen wasa bakwai a jere ta lashe a La Ligar.
Mai magana Sirajo, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dama mun daɗe muna gaya wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona cewar a tashi ɗaya kare ya fi mota gudu. Ga irin ta nan muna nuna musu, muna gaya musu cewar a tafi tafi dai a yi wasanni kamar 10, yanzu gashi ba a yi wasa 10 ba ma tun yanzu sun fara barar da maki.
Sirajo mai Real Madrid kenan.
Na sayi da yawan mai Barcelona. Inda wannan rashin nasara da gaskiya ba mu ji daɗin ta ba, duk da cewa wasanni bakwai a jere da muka yi duka mun samu nasara. Sakamakon ajiye 'yan wasanni da coach su huta aka samu wannan matsala, kuma wannan ba wani abu ba ne ba.
Sai da yawa mai Barcelona gidan banka shi kenan. A daren nan za a karasa wasan mako na takwas a La Liga, inda za a ta tabarza tsakanin Villarreal da Las Palmas. Vincent Kompany na fatan raunin da Harry Kane ya ji a kafa ba wani mai muni ba ne. Kyaftin ɗin tawagar Ingila ya ji ciwo ne a Bundesliga ranar Asabar da aka tashi kunnen doki 1-1 tsakanin Bayern Munich da Bayer Leverkusen. An sauya Kane dab da za a tashi daga fafatawar, yayin da Bayern Munich ke shirin zuwa Villa Park domin buga Champions League da Aston Villa ranar Laraba. A jiya Kano Pillars ta rashin nasara a gidan Abia Warriors da ci 2-1 wasan mako na huɗu a Premier Najeriya.
Kenan Pillars tana da maki 4 daga karawa huɗu da fara kakar bana ta babbar gasar ta mola ta Najeriya. Bana karkare da sakamakon damben gargajiya da aka dambata a jiya gidan wasa da ke Ado Bayero Square Kano, Najeriya. An yi canjar tsakanin Sabon Gundumi da Shagon. Wasannin da aka yi kashe-kashe kuwa, wata Mamman ya buge Shagon a Gantsare. Alasan Garkuwan Bagon Shagon 'Yan Sanda ya doke Dogon Sarka. Don da Shagon Kosila ya nasara kan Shagon Bagon Musan Kaduna. Kai ga 'yan dambe, rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
To madalla, kai ma Allah ya kare ka. A gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa, kuma masu sauraro a gaishe ku, a gaida Aisha Sharif Baffa da ta haɗa wannan shirin, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ne da ku. Ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba, a huta lafiya.